Masu sauraro, barka da sake saduwa, kuna tare da ni Sabiu Abdullahi daga nan TCR Hausa domin kawo muku labaran duniya. Yau Asabar 22 ga watan Maris na shekarar 2025, wanda ya daidai da 22 ga watan Ramadan, hijirar fiye tana da shekarar 1446. To da farko ga kanun labaran. Gwamnatin Najeriya ta kama mutum 327 kan wato hurumi na haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba. Ita ku daga ƙetare ku ji cewa ƙasar Isra'ila ta kai hari kan sansanin soji da ke ƙasar Siriya, yayin da Amurka ta fara shigo da ƙoyin kaji daga Turkiya da Koriya don magance ƙarancin sa. To yanzu za mu shiga labaran gadan-gadan domin samun cikakkun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da cafke mutum 327 da ake zargi da haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba a sassa daban-daban na ƙasar. Ministan ma'adanai Dele Alake ne ya bayyana hakan yayin wani taron manema labarai a lokacin bikin cika shekara guda da kafa rundunar Mining Marshals wato MM, wadda ke kula da harkokin haƙar ma'adanai a ƙasar. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya wato NAN ya rawaito ministan yana cewa tun bayan kafa rundunar a shekarar 2024 an kama mutanen, inda aka gurfanar da 143 daga cikinsu a kotu. Ya ƙara da cewa a shekarar 2025 babban abin da za su fi mai da hankali a kai shine tabbatar da gurfanar da sauran mutanen da aka kama. A cewar kafar NAN, an ƙaddamar da rundunar MM a ranar 21 ga watan Maris shekarar 2024, inda ta fara aiki da dakaru wato 2,220, kafin daga baya yawan dakarun ya ƙaru zuwa 2,670. Rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da cewa ta ƙaddamar da hare-hare ta sama a wasu sansanonin soji guda biyu da ke ƙasar Siriya a Gabas da Tsakiya. A cewar rundunar sojin, hare-haren sun yi hari ne filin jirgin sama na soji da wasu sansanonin sojin sama na wato Palmyra, bisa bayanan sirri da suka nuna ana fatocin makamai daga wuraren. Kafafen yaɗa labaran Siriya sun rawaito cewa hare-haren sun jikkata jami'an tsaro biyu. Tun bayan kifar da gwamnatin Bashar al-Assad a watan Disamba, Isra'ila ta ci gaba da kai hare-hare a sansanonin sojin Isra'ila, tana mai cewa tana hana makamai fadawa hannun mayaƙan da za su iya kai mata hari. Ƙasar Amurka ta fara shigo da ƙwayayen kaji daga Turkiya da Koriya ta Kudu domin magance ƙarancin kayayyaki da annobar cutar murar wato tsuntsaye ta haifar, lamarin da ya haddasa tashin farashin kayan ƙwan a faɗin ƙasar. Sakataren noma na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, Brooke Rollins, ne bayyana hakan a wani mataki ranar Juma'a. Ya tabbata ya bayyana cewa ana kuma tattaunawa da wasu ƙasashe domin shigo da ƙarin ƙwayayen kaji na ɗan lokaci. A yayin yaƙin neman zaɓe na shekarar da ta gabata, farashin ƙwayayen kaji ya zama ɗaya daga cikin batutuwa da Trump ya yi amfani da su wajen nuna yadda hauhawar farashin kayan masarufi ya ƙaru a zamanin tsohon shugaba Joe Biden. Bayan dawowarsa ofis a watan Janairu, Trump ya umarci Rollins da ta nemo hanyoyi wato da nemo hanyoyin ƙara yawan wadatar ƙwayayen domin rage farashin su. Tun daga lokacin wasu ƙasashe suka bayyana cewa Amurka na nuna sha'awar siyan kayayyakin su. Ƙungiyoyin kiwon kaji a Poland da Lithuania sun tabbatar da cewa jami'an diflomasiyyar Amurka sun tuntuɓe su don sayan ƙwayayen kajin. Daraktar ƙungiyar ma'aikatar kiwo da abinci ta Poland wato Krystyna Gruszecka ta bayyana cewa ƙarancin ƙwayayen kaji ya shafi wato ƙasashe da dama. A cewar ma'aikatar noma ta Amurka USDA, farashin ƙwayayen kaji a kasuwar sayar da kaya da yawa ya ragu da kusan kashi 50 cikin 100 tun daga ƙarshen watan Fabrairu. Wato hukumar ta ce haka na nuna yiwuwar farashin a kasuwanni zai fara sauka nan ba da daɗewa ba. Hakan ya nuna tashin tasirin dabarun da USDA ta ɗauka, a cewar hukumar. Da take zantawa da manema labarai a ranar Juma'a, Rollins ta tabbatar da cewa shigo da ƙwayayen kaji zai ci gaba ne har sai manoman kajin Amurka sun iya samar da wadataccen kaya domin biyan buƙatar samu wato kasuwar cikin gida. To jama'a, kar a manta na shan labarai ne daga nan TCR Hausa, amma kafin na salama da ku ga bitar muhimman kanun. Wani cewa gwamnatin Najeriya ta kama mutum 327 kan haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba, yayin da ƙasar Isra'ila ta kai hari kan sansanonin soji a ƙasar Siriya. Ita kuwa Amurka ta fara shigo da ƙoyi kaji wato daga Turkiya da Koriya ta Kudu don magance wato ƙarancin sa. Dole nake ce muku ma'assalam.